'Yar uwa, kin taɓa fuskantar gabanki yana miki ƙaiƙayi? Wasu ce miki ai bata da tsafta, wasu kuma su ce ko dai wani abin ta ji tana ta ji ta kwaso wannan ƙaiƙayin. Maganganun ne da nan ta nan ta ko ina ki ji magana daban-daban babbar ƙwai. Barkanmu da kasancewa tare da ni Dr. Na'ima a cikin wannan shirin mai taken Girls Talk Series. A yau za mu yi magana akan wannan ƙaiƙayin gaban da mata suke fuskanta. Za mu tattauna akan shin me yake janyo shi? Shin me ma takamaimai wannan ƙaiƙayin gaban yake nufi? Akwai wasu abubuwa da mutane ne suna yi, ko kuma akwai wasu abubuwa da ya kamata mu daina yi domin kare kanmu daga wannan matsalar? Amma kafin mu shiga, ‘yar uwa da ke kallo na, na tabbata mata da yawa sun shiga cikin wannan yanayin, amma kamar yadda na ce wasu. A nan shine kin taɓa shiga cikin wani yanayi, kin tafi makaranta ko kuma kin je aiki ko kuma kin shiga banki ko kasuwa, kwatsam sai ki ji wani ƙaiƙayi ya taso miki, ki rasa yadda zaki. Kuma da yawa irin ƙaiƙayin nan ba wai yana zuwa a kaɗan kaɗan ba ne, a'a, wani irin ƙaiƙayi yake zuwa sai ki rasa yadda zaki. To akwai jerin da abubuwa da yaban suke yi irin wannan. Akwai waɗanda sun iya basarwa, ko ya ne za ku ji kawai ba za ma ku gane me suke ciki ba, su basar da ƙaiƙayin. Wasu kuma 'yan gayin sai su yi amfani da cinyoyi, sai su haɗa cinyoyinsu domin su ɗan sosa kaɗan. Wata kuma za ta ce oho, babu ruwana, ta kalli nan ta kalli nan, ba wanda yake kallon ta, da sa hannu ta sosa abinta. Wata kuma sai ta shiga banɗaki ta je ta sosa abinta. To duk dai wa'annan, duk wanda ya kasance kina wani ƙungiya ne, ba matsala ba ne. Amma dai ƙaiƙayin nan za mu magana a kan shi da abubuwan da ya kamata a daina yi. To bari mu fara. Shin me yasa wajen yake zamanta ko da yaushe wasu na fuskantar ƙaiƙayi? Kamar yadda muka sani, wajen nan fa a rufe yake, kuma duk inda aka ce muku abu a rufe yake, to ba zai wuce akwai danshi a wajen ba. To danshin nan, banda danshi, akwai abubuwan da suke fitowa a jikin mace. Akwai jinin al'ada, akwai fitsari da yana iya taɓa wajen, sannan kuma banda wannan, yayin saduwa akwai mani da yana iya taɓa wajen. Banda wannan kuma, yanayin da mata suke aski kala-kala daban-daban ne. Akwai wanda suke amfani da reza, akwai wanda suke amfani da halawa kamar yadda kuka sani, wato waxing da ake kiran shi. Wasu za su sa takarda a ɗaye, wasu kuma saka shuga a ɗaye, wasu kuma laser hair removal ma suke amfani da shi, wasu kuma za su yi amfani da cream ne, wato mai da ake shafawa ake cirewa. Wannan ma fa kaɗan kenan. Sannan kuma akwai wani sabon abu da aka shiga yanzu, wai wato gaban mace shi ma yana da turaren shi. O mata, ki saka turare a wajen, ki ɗumama wajen, wasu har dafa wajen ma suke iya yi, su shiga hoto da ruwan zafi, wai su suna gasa wajen. Banda wannan kuma wasu akwai mai da suke shafa wani wajen ne daban ake shafa shi a wajen. Wasu kuma suna amfani da wasu irin chemical product da za ku gani kawai ana sayar da shi, a ce mace ta dinga wanke wajen. To duk fa waje ɗaya duk abubuwan ne ke samun shi. To kun ga kuwa dole a ce in mata ba su kiyaye ba, dole wasu abubuwan su iya afkuwa a wajen. To bari mu fara da na farko. Menene yake iya janyo ƙaiƙayi? Bari mu fara da sexually transmitted infections. Me sexually transmitted infection yake nufi? Wato sanyin da ake iya ɗaukan shi ta hanyar saduwa, shine STI, sexually transmitted infections kenan. To da wanne za mu fara? Bari mu fara Trichomonas vaginalis. So shi Trichomonas vaginalis shi ma wannan wani sanyi ne da ake ɗaukan shi ta hanyar saduwa. Amma kada ku manta, shi ƙaiƙayi alama ce ta cuta daban-daban. Ba wai in mace ji ƙaiƙayi a wajen ba za ta iya cewa ai wannan cuta ce, a'a. Ƙaiƙayi wato symptom ne, wato abu ne da mace za ta ji a jikinta, ki ji ƙaiƙayi ki sosa, to symptom ne. To cututtuka da yawa da zai iya shafan wajen yana iya zuwa da ƙaiƙayi. To shine zan fara da Trichomonas vaginalis. Ƙaiƙayi yana daga cikin alama ɗaya, amma akwai abin da yake zama shi yana zuwa da wannan Trichomonas vaginalis ɗin. Mace za ta ga ruwan gaban ta yana fitowa kamar yellow yellow, ɗorawa ɗorawa, kore kore haka. Yawanci dai yellowish green ake kiran shi. Za ku gan shi yana tsakankanin yellow da kuma green. Banda wannan kuma mace tana fuskantar ƙaiƙayi, sannan yayin saduwa tana jin zafi, sannan yayin fitsari ma tana iya fuskantar zafi. Duk da dai akwai wasu matan da suna ɗauke da wannan cutar, mafi la'akari wasu ma ba su san suna ɗauke da ita ba, saboda wani sa'in ba wai zai zo a ƙaiƙayin nan ba ne, sai dai ruwan gaban mace ɗan canja kala idan tana da lura ta fuskanta. Na biyu kuma akwai abin da muke kira genital herpes. Genital herpes shi ma wannan sanyi ne da ake ɗaukan shi ta hanyar saduwa.
Ƙwarai kuwa, shi wannan za ku gan shi kamar huciyar zazzaɓi ne da yake fitowa mutane akan leɓɓansu, shi ake kira blister. Za ku gan shi ya fito akan leɓɓan gaban mace, za ku gan shi a buɗe ne kamar haka inda kuka gani a wannan hoton, ciwo ne a buɗe, kuma wani sa'in yana ɗan fito da ruwa ma kaɗan. Mace na fuskantar ƙaiƙayi idan ta samu wannan, banda ƙaiƙayi yayin da ta saka wando, wato pant ɗinta yana taɓa wajen nan yana gurza, to ma shi ma tana iya fuskantar wajen nan yana mata ƙaiƙayi sosai. Bari mu je na gaba.